Kalmar dimokuraɗiyya harafi ne, dimokuraɗiyya. Harafofin siyasa su ma harafofi ne, su a matsayin kansu ba su maka magani ba. Don ka ce dimokuraɗiyya, shi kenan sai kuma tabbata. Ka ce siyasa, shi kenan komai sai kyau. Saboda haka wannan hanyoyi ne na cimma wani buri da aka sa gaba mai kyan gaske. Magana shine masu renon burin da sarrafa shi su ne ni da kai da sauran 'yan Najeriya. Haka muke. Ai da ba da an samu Najeriya ta an ceto da ba an yi sulhu ta gyaro ba, ai ba su takara ba, ba la san su. So duk mai takama a Najeriya ya cewa shi wani kaza kaza da kowa shi, alhamdulillah, kowa shi a Najeriya, kowa shi ainihin gudunmuwar PDP ne, gumin PDP ne da aka zo aka matsayin hikima da basira, aka zo aka yi zaɓe 1999, aka zo shugabanci, sannan aka yi sulhu Najeriya. Don magana shine komai ci gaba na gina ƙasa ba zai ba sai akwai yarda juna. So dawo da wannan mulki ƙasar Yarbawa ta Obasanjo, in ma mai akalla an yi sulhu cewa an dawo da yadda da amana juna. Saboda haka abin da ya faru kenan. Babban nasara shine har akwai Najeriya a yanzu ta dawo ta yi sulhu, har da wanda ba tsammanin zai mulki ya hau mulkin.
Amma ta ina kake ji to PDP ta samu matsalar da yanzu gashi ana bikin amma babu ita tana matsayin hamayya?
To matsalar PDP shine matsalar ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ne shine abin. Domin shi ɗan Najeriya wato kamar ciki yake. Yana mata ce ta jiya. In kana jin yunwa yanzu zaka kamar zaka haukace, amma kana ƙoshi sai ka mata yunwa. Saboda haka 'yan Najeriya a wajen ni'imar zaman lafiya da aka samu a mulkin PDP na da Najeriya a matsayin ƙasa ɗinkakkiya mai sulhu, yasa sun manta ainihin da sha baya aka fara son zuciya. Ake cewa a'a PDP annoba ce, PDP bala'i ce, PDP rashawa ce, PDP Boko Haram ce, me ba faɗa ba. Amma magana shine masu wannan maganar a wannan lokacin suna yi ne domin akwai Najeriya.
To amma wasu na cewa kamar saboda kun sauka daga kan aƙidar da aka ɗora PDP ne shi sa mulkin ya kuɓuce daga hannunku.
To an sai mai faɗa ba shine malamin ba, shine malamin mu. Shi wannan faɗa magana, wani magana kan PDP cewa mun su aƙida, ya ce ya fi sanin Allah akwai me da Adamu Ciroma da Abubakar Rimi da Sarwallah da ya ce Ayu da Jerry Gana da kowa ya fi sanin shine malamin mu a siyasa, har zai ce ganiyan mu ko mun fi aƙida shine shi kuma siyasa, shi kuma siyasa zai ce mun sauka me sani. Shi mai faɗan ma yanzu ai yana faɗi domin akwai Najeriya. Kamar malamin jami'a ne a ce ɗalibinsa zai makin jarabawarsa. Akwai hankali wannan? Ɗalibi a ce zai makin jarabawar malaminsa? So da mai faɗin magana shi ne akan matsayin shugaba da wata ya samu ni'imar cewa PDP ta zaman lafiya. Shi yasa ke wannan magana.
Amma waɗanne irin matsaloli ne kake ganin dimokuraɗiyyar ta haifar a shekara 25?
Wallahi ka ji ko? Amfanin dimokuraɗiyya shine, ka ji ko? Maganin matsaloli shine amfanin dimokuraɗiyya. To ba a yin dimokuraɗiyya idan ba a rene ta ba. To ita dimokuraɗiyya renta yana buƙatar haƙuri, sadaukarwa da ainihin aiki tuƙuru. To idan ba sadaukarwa, idan ba haƙuri sai buri, ai ba zai yiwu ba. Wannan shine problem namu ai.
Amma a farko kana cewa akwai nasarori da aka samu a dimokuraɗiyyar, amma kuma akwai matsaloli da aka samu. Waɗanne matsaloli ne?
Gashi yanzu muna hira kai, haka da mai matsalolin? Ai kai ma nasarar ce ai. Shekara 25 ba kai sai magana, kai ka isa. Kana ina lokacin nan? Ai matsalar shine kaji shine bayan Allah ya mana ni'imar zaman lafiya mun yi sulhu an ɗinku, shine kuma sai aka buƙatar buri, aka biyan buƙatar kan son zuciya. A waye gari a ce abin da ya rene ka, ya karrama ka, ya ba girma, ka ce za ka zage shi.
Amma me za ka ce game da matsalolin tsaro da ake fama da su a Najeriya? Kamar matsalolin tsaro, taɓarɓarewar tsaro, kamar rikicin Boko Haram, abin da ya shafi rikicin Fulani da makiyaya, da kuma 'yan bindiga da satar mutane da neman kuɗin fansa.
Idan mulki ba adalci, ba tsoron Allah ciki, to dole a samu problem. Ma'ana shine wayannan yara ko 'yan Boko Haram a baya, ko su wayannan masu kama masu garkuwa da mutane a yanzu, 'yan ƙananan yara dukkaninsu suna ƙasa shekara 30. Ba ɗan shekara 40 wanda za ka yi a matsayin ɗan Boko Haram ko bandit, duk matasa ne. Which means abin da ya faru shine hakkin shugabanci shekaru 30 baya na sanin ainihin me hakkinsa a ɗa'arsa na gina matasa akan tsari mai kyau da mutunci da karamci da kuma tarbiyya shine ba a yi ba. To nan wannan gazar ne ta balaga yanzu ta zauna masifar. Ma'ana shine kalle ni ina yaro ɗan shekara 8 7 na taso zuwa makaranta daga tarbiyyar iyayena zuwa ainihin addini na da kuma ainihin gudunmuwar ainihin al'umma gaba ɗaya da kuma gwamnati. Duk wani shekarun Alamun tarbiyya ne har in girma in zama mutum a rayuwata. Tarbiyya ke so ka zama mutumin kirki, mai da'a, mai mutunci, mai sanin haƙƙi, mai amana, shine ana koyar mana dai. Hatta a jami'a, in ka jami'a sai an ce maka, in ka gama an ce maka "Been found worthy in character and learning." Ma'ana shine duk ɗabi'u na da'a mai kyan gaske na wanda gina mutum, shi akwai maka, shi akwai mana. Shi zama ka gama yanzu ina gwamna ko ne minista. Magana shine abin da muke a yanzu, ma'ana a wajen ilimin yaranmu, ‘ya'yanmu, shi aka wada malamanmu, malamai ne masu tsoron Allah kamar iyaye, masu tarbiyya mai kyan gaske. Ta ko ina yanayin makaranta shine kamar ana renon ka ne kan ka zama ɗa mai girma, mai mutunci, mai ɗa'a, mai sanaki in ka girma ka san mai amana. A yanzu in ka je makarantar inda ne shekara 40 a wajen 50 baya, mu 30, yanzu akwai yara 200 a wannan wurin.
Wasu ma fiye da haka.
To wasu ma 200, ka ji ko? Kuma ana karatu a ƙasa. Ma'ana shine da ƙasa ne karatu a wannan lokacin irin na yanzu da tarbiyya yanzu, ya zan zama han zama mai zama gwamna. So it means gazawar mu ne domin yin abin da aka yi mana. Ma'ana shine in ba kyauta akwai biyan bashi. Idan ba za mu inganta abin da ku samu ba, akalla mu riƙe shi da ku same shi.
Wasu na da ra'ayin cewa wato rashin aƙidar wato siyasa ta cikin gida a jam'iyya da kuma batun ƙaƙaba ɗan takara da a mafi lokuta ma ana zargin PDP da irin waɗannan abubuwa sun taimaka wajen lalacewar dimokuraɗiyyar. Me zaka ce?
Ka gane, ka ji ko? Kalmar demokradiyya harafi ne, dimokuraɗiyya. Harfofin siyasa su ma harfofi ne, su yi su a matsayin kansu ba su maka magani ba. Don ka ce demokradiyya, shi sai kuma tabbata. Ka ce siyasa, shi kenan komai sai kyau. Saboda haka wannan hanyoyi ne na cimma wani buri da aka sa gaba mai kyan gaske. Magana shine masu renon burin da sarrafa shi su ne ni da kai da sauran 'yan Najeriya. Haka muke.
To amma batun da ake zargin ƙaƙaba ɗan takara a cikin jam'iyya.
Magana shine ko ina ka je a Najeriya a yanzu, al'adu na tsarin da sun kauce. Ko na fannin ka ɗauko, fannin malaman, fannin cocin, fannin ko ina akwai son zuciya da biyan buƙata. Saboda haka masu ainihin sarrafa demokradiyya su ne mutane, masu renon siyasa su ne mutane. Mutanen kuma sun san da'a, sun san gaskiya, sun san ƙa'idar da sa jam'iyyar su. Idan ba su bi ba, suna kama karya, wa zai magana abu? So mutane shine mu dawo mu tsaya mu cewa mu yi aiki da abin da muka kanmu. Mu ya mun taru cewa mun jam'iyyar mu, mu ce ga ƙa'ida, ga kaza kaza kaza, to mu bi shi. Idan mu bi shi ba, muna son zuciya, ba zai gyaru ba. Ko a PDP, ko a APC, ko a kasuwanci, ko a banki, ko a ina kaje, in babu tsari ba zai ba.
Yanzu me kake ganin ya kamata a yi a gyara tafiyar dimokuraɗiyyar nan ta tafi yadda ya kamata, kowa da yake cikin jam'iyyarsa ya ji ana tafiya da shi yadda ya kamata?
Shi ne ce kaji ko jam'iyyun nan tuna tsarin mulkin Najeriya na da ake mulki shi yanzu, tsarin mulkin Najeriya ana tafiya kan daidai, ana kan daidai. Misali, an ba da hanya tsakanin Lagos zuwa Calabar akan triliyan 17. An sa a jaridu, an tallan wannan aiki, an tallan sa aiki, ka gani an tallan sa, ka gani an je an tara, an kira masu kwangila suka aikin nan, aka buɗe bid, ka gani an buɗe bid, ka gani an ba da, an bi ka'ida. Sannan ka gani cewa inda aka yi wato sakamakon wannan buɗe wannan wato bid din na kwangila, an kai majalisar jiha, majalisa ta abin nan ta kasa dan a tabbatar da shi. Ai ba yi ba, ko ba gani ba? Aikin naira tiriliyan 16 kawai jinsa kai jinsa na yi, ba mu san bajet ɗinsa ba. Akwai bajet ko yadda ake kaida ko duk nan ba mu san su ba. Tsarin ana magana tsarin mulkin Najeriya fa, cewa ai duk abin za a fitar Najeriya, duk inda ka sai an kai shi, an kai majalisar ko a ɓangaren majalisar dokar ta kasa, an yi doka a kansa, an yi kaza kaza kaza, sannan za a yi budget sai approving. Saboda haka a wajen bin ka'ida tukuna, masu mulkin da federal government din da state government suna bin ka'ida? Mai mulki shi kansa yana bin ka'ida?
To amma ana ganin kamar 'yan siyasa su suka taɓarɓara al'amuran, shi sa suke tafiya haka.
Shine idan tsarin mulkin Najeriya komai masifa, komai masifa kamata ce akalla akwai inda yake za mu ja burki. Idan mun son zuciya a siyasar mutane a jam'iyyun, mun son zuciya, mun yi kama karya, akalla mu zo wajen mulkin to akwai ka'ida da aka aje mana, muna bi. To wanda bai tsarin mulki ba ya yi magana jam'iyya. Shine halayyar mu a matsayin na mutane, halayyar mu da mu'amalar mu za mu gyara. In mun gyara, komai zai gyaru.